Ina ƙarami jama'a, a titin NTC Tabako, a daidai ƙofar gidan da ake kira wasu, akwai wani ana ce mishi Baban Habi, duk 'yan Muciya sun san su. A daidai wannan wurin ina tsaye, bana mantawa. Sarki ne ya zo zai wuce na lokacin na garin nan. Iyayenmu duk sun fito sun yi kneel down, sun yi haka. Duka sun gurfana, sun ɗaɗɗaga hannunsu har sai da sarki ya wuce. Sannan suka tashi suka abin. Mu muna ta dariya, me ya faru? Wallahi ikon Allah, wata ran na taho daga nan wajen NTC Tabako kuma na gangarowa Muciya, sai ga sarkin wannan lokaci shi kuma ya zo zai wuce daidai wannan wurin. Yara suna cewa ƙarya ne. Na ce Allahu Akbar, ka ga mu'ujiza. A wannan wurin ne kakanninsu suka kneel down, kowa ya yi haka, sarki zai wuce ana jinjinawa. A wannan wurin kuma wani sarkin irin haka ya zo zai wuce, aka ce ƙarya ne. Shekaran jiya ba an yi hannu da yawa ba? An ɗan shiga wani fage. Ina ta buga waya zan yi jawabi, sai wani Bakano ya bugo, shi kenan, kafallahul mu'minin alqital daga Ƙaraye. Me yasa ne yanzu ake rena malamai? Me yasa ake rena sarakuna? Me yasa ba a mutunta su irin yadda ake da? Sai ce a'a, malaman ne ba irin na da ba, sarakunan ne ba irin na da ba. Iyaka amsa kenan, iyaka amsa kenan. Ka je kamar yadda na faɗi a farko ɗin nan, ka je yanzu Sokoto ka ji me yake yawo a Sokoto. Akwai waɗanda tun kafin azumi ya tsaya sun sha alwashin duk fatawar da sarkin musulmi ya ce ba za su bi ba. In ya ce an ga wata za su ce ƙarya ne, in ya ce ba a gani ba za su ce ƙarya ne, an gani. A ina ka taɓa jin wannan karatun? Babu shi a fiƙihu, amma mutane sun ɗauka kansu ne kawai. Ka gani? To haka ake wa sarakuna, haka ake wa malaman, haka ake wa masu mulkin. To waɗannan abubuwan ko kaɗan kada wani ran shi ya ɓaci. Gobe ma an kaji an kama wani malamin, ko kaɗan addu'a za ku yi. Amma kaɗai abin da muke nuna malaman shine su malaman su san me suke yi. Kar ya zama an kama kaɗin kuma a je a same ka baka da gaskiya, ka ba mu kunya. Ya zama duk inda za a kaɗa a raya, a kaɗa a raya, a kaɗa a raya ɗin, sai kuma a dawo ana neman magana ta lalace, sai kuma a dawo ana neman sulhu ɗin. Haka ya kamata.